Ne akan wato yadda ake yin a sallar wato tasbihi, yadda ake yin ta da kuma raka'o'i nawa ake yi da kuma abin da ake karantawa wajen wannan sallah.
To, salatu tasbihi sallah ce wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake koyarwa. Cikin waɗanda yake koyarwa akwai Sayyidi Abbas, baffan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya nuna masa cewa yayi ƙoƙari ya ringa salatu tasbihi, in ya samu yayi a kullum, in bai samu ba a sati ya so ɗaya, ko a wata ya so ɗaya, ko a shekara ya so ɗaya. Yadda ya koyar kuma shine raka'a huɗu ne. Idan da rana ne sai ya haɗe su ya musu sallama ɗaya, in kuma da daddare ne sai ya musu sallama biyu, in yi biyu ya sallame, biyu ya sallame, saboda hadisin salatul laili masna masna. Shine zai ce idan ka miƙe tsaye, in kai kabbara, in kai kabbarar harama can niyyar ka ta salatu tasbihi, to sai kai tasbihi a nan, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, sai ka yi shi so 15 na farko kenan, sai ka yi 15. Idan ka yi 15 sai ka kama karatu. In kai karatun Fatiha da sura kafin ruku'i sai ka yi 10. In kai ruku'i sai ka yi 10. In ka ɗago daga ruku'i sai ka yi 10. In ka tafi sujada ka yi 10. In ka ɗago daga sujada ka yi 10. In ka koma sujada ta biyu ka yi 10. In ka tashi kafin karatu ka yi 10. In ka gama karatun sura da Fatiha ka yi 10 kafin ruku'i. A haka har ka tafi ka yi sallama. Inda daddare ne sai ka tashi, in kuma da rana ne ka yi tahiya sai ka miƙe. To a nan sai aka ce 15 ɗin a farko ne kawai ake yin sa, amma sauran gaɓoɓin gaba ɗaya 10 10 10 za ka yi har ka gama. Sai dai wasu malaman kuma suka ce in kai biyun, in ka sallame ne, to in ka tashi kuma a wannan na farkon shi ma za a kawo 15 ɗin. Amma dai malaman da suka ce 15 ɗin farko shine kaɗai, banda na biyun, su suka farin jayi. Wannan shine a taƙaice, wallahu a'lam.
Mai tambaya ta biyu yana tambaya ya ce, malam, wato yana tare da iyalinsa ne, kuma ɗan rashin jituwa ya shigo tsakaninsu, inda ya rubuta takarda amma ba ta saki ba, ya ba ta, ya ce ki je gida a yi maki faɗa. To ba ta tafi gidan ba kuma suka daidaita, kuma suka ci gaba da zama. To yaya matsayin wannan rubutu da ya yi da kuma umurta ta na ta je gida?
To, shi irin wannan ba cika binciken mutum akan yaya abubuwan suke saboda kara kwakulo wani abu. Amma misali, abin da muke so mu sani kafin gina hukunci, shin ita ɗin ce ta yi wata magana na takarda ko kuma ta yi magana takarda ba? Idan ita ce ta ce ya sake ta, ya ba ta takardarta, kaga ta nemi saki kenan ba? Shi kuma sai ya ga ba zai iya sakinta ba. Ita kuma ta matsa ta ce in dai kana so in tafi to ka ban takarda ta ta saki. To idan ya ɗau takarda da biro ya ce takarda yake buƙata, eh, saki yake buƙata, eh, sai ya zauna ya rubuta wasiƙa mai kyau da sallama da bismillah da salata annabi da Fatiha da komai ya rubuta, da ya faɗa abubuwan da suka yi da ita da gargaɗi da komai, sai rufe sai ya bata, sai ta tuga shi, sai ta karɓa ita kuma sai ta tafi gida. Kaga a ciki dai ba magana saki yayi, amma kuma ita saki ta nema, ya ba ta takarda na saki, ya ba ta, in ta tafi sai malamai suka ce ta sauka, saboda ta nema ya aiwatar. Inda misali lokacin da ta ce ka sake ni takardar saki, sai ce to ni ba zan sake ki ba, amma zan baki wasiƙa ki kai gida. Wasiƙar abin da na rubuta a ciki shine Zan rubuta in kin je a yi miki faɗa kin raina ne. Yawwa, ya gaya mata abin da zai rubuta ɗin. Mun gane ai. Ya ce zauna zan rubuta takarda wasiƙa an baki ka gida. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Idan fatiha su komai na shi sai ce amma ba bayan haka. Yawa, ya tambaye ta ma ni sunan naki wance ne bai, sai ce to mata ta wance. Wallahi kin re tare ne. Tana ji fa zai rubuta yawa ta rai na ni. Ya bi ƙa'idodin rubutu ya rubuta ya gama ya karanta mata ya ce to wannan ina so ki kai gida, amma magana in sake ki a ƙarshe sai ya ce kuma magana in sake ki babu shi. To misali in haka suka yi wannan abu ne sananne a buɗe, open letter ne. Amma in dai ta nemi saki ta ce ban takarda ta saki, to ko takardar tsire ce a gefe ya ɗauka ya ba ta ba rubutun komai a ciki taso. Mu gane wannan. Ba wasa a harka aure, ba wasa a cikinsa, shi ba a mara wasa. Da saki da yantawa ba wasa. Ba zai ka saki matar ka ce da wasa nake ba, ba zai ka yanta ba ka ce wasa nake yi ba. Ina ba ta mun gane karatun aiko? Karatun ya fita ba? Yawwa, to shi yasa shi wannan da yayi wannan maganar sai ya auna ga abin da binciken da muke, in ita ta nemi saki takarda, to duk abin da ka rubuta ka bayar, to yana nan a matsayin saki ne kawai. Wallahu a'lam.
Na. Karatu da ya gabata Na maganar mukataba.
Na. Na.
Shi sayyidin da ya yi wa bawansa mukataba.
Na.
A nan tun da ya zo da sigan yanci da sharaɗi, ya ce ya karɓa shi bawa. Sayyidin daga baya ya samu ya janye ko kuma shi ma ba a janyewa kamar sauran kamar yanci?
A zai iya janyewa. Yana da dama ya ce yan taka da na bayar na mukataba na janye. Yana da wannan damar. Haka suka ce yana da dama. In ya leƙa ya ga wani ɗan talauci ko na ya taso, zai iya janyewa ya miƙa shi kasuwa ya karɓi kuɗinsa. Sosai kuwa. Na.
To alhamdulillah, sai tambayar mu ta gaba. Mai tambaya yana tambaya ya ce malam,
Wannan ɗin tambayar an ji ta sosai ko?
Eh, da fatan wannan tambaya da malam ya gama bayani a kanta an fahimce ta, domin tambaya ce mai ma'ana kuma tambaya ce wacce take tattare da sarƙaƙiya wani lokaci. Ina ganin shi yasa ma malam ɗin ya tsaya ya warware yadda abin yake, kar a ɗan samu sakaci ka ji takarda kowace iri ne ka danka mata, in dai ita ta nema to daidai yake fa da saki. Eh, to Allah dai ya shirye da mu. Mai wannan tambaya yana tambaya ce malam, shin ko menene ka niyyar yi dole sai ka yi masa? Ya ɗauki buta ya je ya kama ruwa ya alwala, to shikenan wannan ya isar masa ma ba sai ya yi niyyar sallah ba, ya isa koko sai ya yi niyyar sallah ita ma dole? To manufarsa kenan.
To eh, lalle duk abin da zaka yi sai ka yi niyya, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa innamal a'malu sai ce bin niyyati. Dukkan ayyuka suna da niyoyi, inji manzon Allah. Sannan sai ya ce wa innama li kulli imri'in ma nawa, kowa kuma akwai abin da ya niyya. Karkashin wannan sai malamai suka ce duk wani aiki da zaka yi na buƙatar niyya. Lokacin da zaka je ka yi tsarki, ɗaukan butan ka zaka je ka yi tsarki ka zo ka yi alwala. Kaga aikin tsarki daban na alwala daban, haka na sallah daban. Niyyar ka ta tsarkin ka wannan daban, ka san cewa ba kwaskwari ma ka je yi ban ɗaki ba, ka san da niyyar abin da ka je. Sai fuqaha kuma suka ce an-niyyatu uzrul qalbi, ita niyya uzuri ce ta zuci. Idan zuciyarka ta san ga abin da kake yi, an gama niyya. Haka idan ka zo alwala, niyyar ka in ta shiga shikenan, ka san alwala za ka yi ba wanke jiki za ka yi ba, ka san alwala za ka yi ba, wannan niyyar ta isar.
Kalmar da ke ake so a je.
Haka idan ka zo sallah kuma shi ma lokacin da za ka yi kabbara harama, ka san niyya ta gabata, niyyar ka shine za ka yi sallah azhar ne ko la'asar ko magariba ko isha.
A'a, wannan ya wuce. Ai magana ake
Shi yasa ma malamai suka ce in ka bayyana, in ji mai askari ya ce in ka bayyana fa wasi'un, ba matsala. Har ma suka ce idan aka samu saɓani, misali sallah azhar ce sai kai mata niyyar la'asar, A bayyane sai ka ce nawaitu ada salatul asri misali, amma kuma a zuciyarka ka san azhar ne, amma a fili kuma niyyar la'asar kai wa azhar din, sai malamai suka ce sallah ka tayi. Amma inda misali a zuciyarka din zaka ayyana cewa sallar la'asar kai niyya a zuciyarka, amma a bayyana kuma sai ka furta sallar azhar, gashi azhar din ce a bayyana ka ba da azhar, amma a zuciyarka sai ka kudurta la'asar, sai malamai suka ce baka da sallah, sallah ba ta ba saboda niyyar ta sa.
Kalma ce ta shiga tsakanin shi da matar, kasa nan maganar take. Yawwa.
Allahu a'lam.
To sai mai tambaya ta gaba wanda yana tambaya ne alama ne na wata baiwa Allah ne mai sana'ar waina. Ta ce malam, ina sana'ar waina, ina sa siga, amma wani sa'ilin kuma na canza na sa ɗan zaƙi. To ya matsayin wannan sana'a tawa take? Eh, kafi siga kenan.
Shi wanne ne dan zaki?
Eh, kafi siga.
To shi in aka ce wannan yanzu kaga kiyasi ne kai, ita ma wannan magana ce mai harshen damo.
Eh.
In aka ce ɗan zaƙi, akwai fulebo, akwai shi kafi siga. Yawwa, to kowanne kuma yana da nasa zaƙi. To amma da farko ta ce siga take sa, in misali a da tana sa sigan ₦1000, to in ta da ɓangaren wannan sigan naira wannan ɗin na ₦50 ma ya ishe ta kila ko saboda zaƙin. To sai dai matsalarsa kuma duk da cewa ba fanni na ba ne, wannan fanni ne na masu kiwon lafiya, suna cewa yana da illa. To idan har yana da illa, bai kamata ki kuma ki sa a cikin abin da zaki sayarwa mutane ba. Misali tunda an yi shi kuma akwai buƙatar a yi amfani da shi kenan ba, to amma kuma sai ya zama yana da illa. To tunda yana da illa, aibu ya shiga cikin kayan ki. A shar'ance in za ki sayarwa mutum sai ki ce to na sa kafi siga, na saka filebo wanda yake sa ciwon ciki ɗin nan, na sa shi a ciki. Idan baki bayyana haka ba kin yi algus. Algus shine kitmanul aibi, ɓoye aibin kayan. In baki faɗi wannan ba to kin ɓoye. Manzo Allah kuma ya ce man gashana falaysa minna, wanda yasa bai bayyana ba ya sayar, to ba ni ba shi, ba zai samu ceto na ba. To kaga kenan ashe rashin sa shi shi yafi. Yawwa, ki sa wancan sigan da aka sani duk duniya ta san shi, in ya so yake rage kullun naki ki gyara shi yadda, ko kuma in da kina sai da ₦100, to yanzu ki ce 150 saboda yanayin tsadan siga. Kin ga in kin yi irtikabu a kafin dararain. Wallahu ta'ala a'lam.
Mai wannan tambaya ya ce ma yana tambaya ne game da hukuncin mahaifinsu ne aka shigo wannan wata na Ramadan, kuma yana fama da rashin lafiya wanda bai samu damar yin ma azumin ba, kuma Allah ma subhanahu ta'ala ya karɓi rayuwarsa a wannan lokaci. To tambayar sa nan, idan za a rama masa, in ana rama masa, in ana ramawar kenan, ya za a bullo ma azumin?
To a wannan azumin kenan? A cikin wannan azumin
Eh, ya nuna dai kamar a cikin wannan watan ne.
kuma har ya rasu?
Eh, kuma ya rasu, kila ko tun farko ne. Eh, mai wa kila ko farkon azumin ne.
To bari mu bi abin.
Eh.
Idan misali shi mutum ba shi da lafiya, an ce ya ajiye azumi, ya sha magani, ya ci abinci, ya sha magani, in ya rama ya warke ba. To misali ya sha magani, ya ajiye, ya sha magani, sai ya warke. Da ya warke yana cewa zai rama, zai rama, bai samu ya fara ramakon ba, sai kuma jinya ta dawo sai ya rasu. To ana bin shi bashin azumi kenan. To a nan shine wannan magaran nasu sai su kasa su rama ma wannan shi wannan kenan. Fuska ta biyu, idan kuma da kansa ya rama ya rabu, mun gane, in ya fara rama bai kare shi ba ma, to sai malamai suka ce sai a kare shi masa sauran. Sannan fuska ta uku, misali an kama azumin sai kwanta rashin lafiya, ya yi 15 sai ya kwanta rashin lafiya, bai tashi ba har aka ci gaba da azumi, har aka kare azumi 15, aka yi sallah duka yana kwance ba lafiya. Bayan sallah ma har ya kwashe wata 6 duka yana kwance ba lafiya, wata 7, wata 8, har azumi ya ƙara dawowa.
An shiga azumi, a cikin azumin sai ya rasu da kwana 15. Kaga akwai azumi 30 na bara, na bana kuma ga 15 ba, to duka wannan babu ramakon ko ɗaya. Shi wannan fuska ba za a rama mishi ba, saboda bai warke ya tashi ya kasa ramawa balle a biya mar. Yanzu tun da yana halin wannan, yanzu shi ba mukallafi ba ne ta wannan fuska. Saboda haka la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. In ka ga an kallafa mare sai abin da za ta iya. Kuma Allah ce ya ce faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayamin ukhra. In ya warke ne zai rama, to tunda bai warke ba ya tafi, babu, bai mutu da bashin azumi ba. Ta wancan fuskan ne ya mutu da bashin azumi, sai an biya mar. Wannan shine a taƙaice, wallahu ta'ala a'lam. Karanta wannan sai mai addu'a.
To wannan bawan Allah yana tambaya, ya ce a cikin azumin nan ya kwanta bacci sai ya mafarki. To tambayarsa a nan, mafarkin nan ya taba masa azumi ne koko yana nan?
Da rana kenan ya yi mafarkin?
Eh, da To.
Azuminsa yana nan. Mafarki baya kare azumi.
Eh, ko da ya tashi ya ga wandonsa ya canza ba damuwa?
In shi ne mafarkin baya kare azumi.
Eh, shi ne. To alhamdulillah. To alhamdulillah, sai kamar shi mai tambayar na ta wanda tsakanin shi da mai ɗakin nashi, a suna ƙara kawo bayani cewar har yanzu suna nan tare da matar. To amma ni abin da ke gaya musu cewar ai bayanin da ke tsakanin shi da matar shi ne abin hukunci.
Shi ne.
Tunda dai ya ji, shi ya san irin maganganun da ya shigo tsakanin shi da matarsa, kuma ga mara ya yi bayani cikakke. Idan yana da sauran ƙarin bayani da yake buƙata, zai iya sake rubutowa dalla-dalla, sai kuma a sake shigo da ita, domin akwai alamun ta ɗan ja hankalin al'umma baki ɗaya. Akwai wata baiwa Allah ta aiko, ko wani bawan Allah ya aiko sadaka alƙur'ani, ya ce ga alƙur'ani ya aiko sadaka, yana bara addu'a, ba shi da sana'ar yi, Allah ya buɗa masa hanya da ya samu sana'ar yi. Wani kuma ya yadda ɗan makullinsa, wanda yanzu ya gaji suka shigo da shi, Allah ya sa ya ji, bayan an tashi yana iya zuwa ya karɓa makullin, yana tare da wani ɗan kyalle ko zare a jiki. Akwai masu salatan annabi wanda suka aka hada a yanzu dai ana da hailala kusan 400,000. Akwai hasbunallahu 304,000.
Alhamdulillah.
Yawa, to sai kuma yawa
Takardar a ba ba man gwani haɗa da wancan lissafin.
To alhamdulillah, akwai masu ba da addu'a.
Na ji mu da ma ya kawo su ko?
Ina?
Ka faɗa da ni?
Akwai masu ba da addu'a da mu da su baki ɗaya za mu haɗa saboda lokaci. Allah ya biya mana dukkan bukatun baki ɗaya, kuma Allah ya yassare mana rayuwa baki ɗayan mu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.
Istighfari 11, salatu annabi 11. Allahumma salli ala sayyidina Allahumma salli. Wa hada Fatiha jami'an. Allah ya amsa mana dukkan bukatunmu na alkhairi duniya da lahira. Bismillahir rahmanir rahim.
A ƙasa?
Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim.
Ina nan ƙasa?
Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Ba ma da cike da addu'a.